Gwamnati ita za ta tallafa ma al'umma, ba al'umma ba ne za ta tallafa ma gwamnati. Amma a Borno yanzu al'umma take tallafa ma gwamnati. Dalili zan baka: 'yan kasuwan Borno, da mai sai da siminti, da mai sai da katako, da mai sai da kwano, duk wani kayan gini da ka sani, babu guda ɗaya da gwamnati ke siya a Borno. Duk direct suke order. To shi ai ƙarfin mamu ɗan kasuwa gwamnati ne. Gwamnati ce ta siya kaya hannu ɗan kasuwa, shi ya kawo kayan ya ci riba, mutane bayan su su ma su samu abin yi. Kuɗi ya shiga circulation a Borno, amma sai a ɗauki kuɗi a kai Lagos, a ɗauki kuɗi a kai Ogun. Ina amfaninsa?
Duk wani gasar da mutum zai shiga, in Allah ya bashi nasara, zai yi farin ciki. Kuma ni daɗin da na ji mun fara wannan process ɗin lafiya, mun gama lafiya, shine farin ciki na, don saboda wannan takarar da muka yi takara ne na cikin gida. Duk wanda Allah ya ba sa'a za mu bi shi. To Ubangiji ya sa a ne nasara, kuma yana murna sosai a gare da wannan.
Takarar gwamna babban al'amari ne kuma gagarumin aiki ne. Wani shiri kai ka da kai da magoya bayan ka da ma jam'iyyar ta ADC wajen fuskantar wannan gagarumin aiki?
To in ka lura, ADC party ne wanda party na haɗaka ne, kuma mun zo daga jam'iyya wajen kala biyar ko shida haka, don saboda abubuwan da ke faruwa a ƙasan ba mu amince da inda ake gudanar da gwamnatin ba. Da haka muka ce to ya kamata like minds, masu tunani iri ɗaya, mu haɗu mu kawo da irin misadministration da yake faruwa a ƙasar nan, don saboda mu yi abin da ya dace.
Wani hanyoyi aka bi, ya ma aka bi wajen yin tsare-tsaren da har ka zama ɗan takara a jam'iyyar ADC?
To na farko shi inda kudirin zaɓe ya kawo, za a yi sulhu da farko, consensus kenan. In sulhun ya gagara, sai a shiga direct primaries. To a fatinmu na ADC, a jam'iyyarmu na ADC, mafi yawan kujerun, abin da ya kama daga kujeran senator da na member na House of Representatives da yawancin membobi na House of Assembly kamar su 25 haka, duk abin da sulhu haka yi. To na gwamnan mun je mun zo na mu uku wanda muka nemi wannan kujeran, mun yi shawara, sai muka ga cewa ya kamata, tunda yawancin kujerun sulhu aka yi, tunda mu uku ne kawai, mu shiga zaɓe don saboda mu nuna ma duniya cewa mu namu irin demokradiyyan ta gaske ne, ba ta bogi ba ce. Da haka muka shiga zaɓe, ba wai don saboda ba za mu iya sulhu tsakanin mu ba ne.
Wani siddabaru za ka yi wajen haɗa kan 'yan jam'iyyar ta ADC, musamman wanda kai takara tare?
Eh to dama in mutane biyu ko uku sun nemi abu ɗaya, dole mutum ɗaya ya yi nasara. To kai da ke nasara, ina gare ka ka bi su gida-gida, ka ba su haƙuri, ka nuna musu cewa wannan abin da ya faru ba wai ka fi su wani abu ba ne, amma inda Allah ya kaddara kenan. Ka nuna masu kuma kana neman goyon bayan su, su zo su mara ma baya don su bi da a shiga zaɓe a kauda gwamnati mai ci yanzu. Kuma Allah da ikonsa na samu dama na je wajen mai girma His Excellency Atom Muhammad Magira, mu tattauna da shi, kuma idan Allah ya yarda za mu yi tafiya da shi.
Ya baka haɗin kai?
Eh to insha Allah ya bani haɗin kai. Mun tattauna da shi dai da dama, kuma har yanzu muna kan tattaunawa.
Jam'iyyar ADC na cike da rigingimu, musamman na cikin gida da ma na shari'u. A wani mataki kuke a yanzu, ganin cewa ga shi har kun zama 'yan takara kuma ba warware wani na rigingimu ba?
Eh to ka san shi rigima ko kuma rikicu a jam'iyya abu ne wanda kamar al'ada ne. To in kaga jam'iyya ana rigingimu.
Ka tabbatar cewa wannan jam'iyya ta karbu, jam'iyyar tana da farin jini. Jam'iyyar da ba ta da farin jini ba za ka ji ana wannan hayaniyan ba. Duk farin jini ne ya sa ke gani wannan rigingimu. Rigingimu kuma ba wani abu ne wanda zai dame mu. Kamar miya ne in baka sa gishiri ba, ba zai daɗi ba. Rigingimu ma shi ma yana ƙara haɓaka abin nan ƙarfin demokradiyyan. Don ai ba rigima ba ne, kowa yana expressing interest ɗinsa ne, kowa yana cewa ga inda ya kamata a bi, amma da ƙarshe duk za mu zo mu shiga hanya ɗaya in Allah ya yarda.
To wani salo za ka bi wajen haɗa kan da wayanda suka yi takarar gwamna da ma waɗanda suke fushi a jam'iyyar ADC a jihar Borno? Idan za a tambaye ka, wani maslaha za ka bi?
Eh to, abu ɗaya ne da na san tabbas shine duk wani wanda ka gani a jam'iyyar ADC burinsa guda ɗaya ne. Burin kuma mu kawar da wannan gwamnati mai ci don saboda irin abubuwan da suke yi da kuntatawa mutanen jama'an Borno. Saboda haka shine babban burin kowa. Sauran abubuwan duk mai sauƙi ne a cikin tafiya, duk za mu gyara in Allah ya yarda.
Me yasa kuke so ku da gwamnati?
Eh to, ai duk wani wanda yake Borno, ba sai na faɗa ba, an san abin da ke faruwa. Mutane ne wanda suke mulki. Suna mulki ba don jama'a ba, suna mulki don saboda kansu. Idan ba haka ba, zan baka misali. Akwai masu keke napep, yawancin matasa ne, suna neman halaliyansu. Kuma kowa ya san cewa gwamnati ne yake tallafa ma al'umma, ba al'umma ba ne take tallafa ma gwamnati ba. Amma a Borno al'umma ne suke tallafa ma gwamnati, ba gwamnati ba ne take tallafa musu. Ma'ana, babu inda za a yi wanda ya fito neman babu ka kuntata masa don abin da ya samu, ka sa masa harajin da ba zai iya ɗaukawa ba, ka tilasta shi sai ya biya kullum, ba hankali ba ne. Saboda haka akwai ire-ire wannan abu, akwai ire-ire haka da yawa a Borno. Akwai abu mai kama da haka babu iyaka. To mu namu gwamnatin, idan Allah ya yarda, gwamnati ne wanda za ta tallafa ma jama'an Borno da matasan Borno, ba wai su ne za su tallafa ma gwamnatinmu ba.
Ai abin da gwamnati take cewa shine haraji wani ginshiƙi ne na ƙarfafa gwamnati bisa ayyuka da take yi, musamman ma da kuma al'umman da matasa da suke sana'ar ajakuta, akan sace-sace abin gwamnati da sauransu. Ba ka ganin kamar gyara ne gwamnatin nan ta kawo wajen bunƙasa tattalin arziki?
Eh to, in ka ce haraji, haraji in za ka aje haraji daidai ne, amma haraji ka aza ma wanda zai iya ɗaukan harajin. Haraji ka aza mai ƙarfi. Na tabbatar ma cewa akwai masu dukiya a ƙasar nan ko kuma a garin nan, a garin Borno, wanda ba sa iya biyan rabin kwatan harajin da ya kamata su biya. Gwamnati kuma ba sa waiwayansu. Don mene za su je su tilasta wanda bai da shi ya biya haraji, bayan ga wanda suke da shi ba sa biyan haraji? Ai ba harajin ba ne ba kyau. Harajin daidai ne, amma a bi abin da hankali. In za ka ajiye wa mutum haraji, sai ka dubi inda yanayin ƙasan ko yanayin mutanen ko ƙarfin mutanen tukunna ka waiwaye su. In abubuwan suna tafiya daidai, in mutane suna samu iya gwargwado, za su biya haraji. Abin da suke samu bai wuce su yi cefanen rana ɗaya ba, a ciki ma ka sa musu haraji. Wani hankali ne wannan? Saboda haka ba harajin mu ne ba ma so, a'a. Wanda aka aza ma harajin ne ba sa iya ɗaukan harajin. Mu ma za mu yi harajin, amma za mu dubi wanda za su iya ɗaukan harajin, mu aza musu harajin.
Ƙashin bayan al'umma su ne matasa, kuma kun yi maganan cewa za ku bunƙasa rayuwar matasa. Wane tanadi kuka yi wa matasa a jihar Borno?
To mu idan Allah ya so yadda, kuma muna kyakkyawan zato za mu ci zaɓe. Matashi za mu tanadar masa aikin da zai yi, aiki ba wai na gwamnati ba. Za mu koya masa sana'a. Za mu yi vocational training centers wanda za mu ɗibi matasa Da electrician ne, da kanikanci ne, da kafinta ne, duk da wani aikin hannu da ka sani, za mu kai su. Kowane local government za mu yi ɗaya ko biyu, depending on size na local government ɗin. Za mu kira experts wanda suka iya wannan aikin. In za mu samu a ƙasar nan mu kawo, ina da kyau. In ba za mu samu wayansu ayyukan, za dole sai mun je mun kawo expatriates. Za mu kawo mu koya musu sana'a don su riƙe kansu, su yi dogaro da kansu, su ma su zama employers of labor.
Akwai abin da kake kallon matasa sun suke yi wanda aka hana su, har ma ya kai su ga barin garurukansu, wanda gwamnatin jihar Borno ta kasa, wanda ku kuke ganin za ku?
To, misali guda ɗaya da zan baka. Akwai yaranmu da suke aikin ƙarfe a Ajaokuta kenan. Kaga yaran da yawanci matasa ne, kuma harka ne wanda suke yi suna samu. Sai dare ɗaya kwasam gwamnati ce ba za su yi wannan harkan ba, babu gaira babu dalili. Wannan abin ya sa yanzu duk wani abu da ka je a Maiduguri, kowane anguwa akwai yaro biyar, shida, don saboda rashin wannan sana'a ya bar gida, ya bar ma ƙasan. Kuma abin takaici, za ga mutane 10 sun bar ƙasan nan sun je wani Algeria ko Tunisia, a hanyar rabi za su mutu. Don me? Babu dalili. Wannan yaran a keɓe musu waje, a sa duk facilities da ya kamata a sa, a bari su yi kasuwancinsu. In ya so a ba su biya haraji. Ai shi in an ce yara suna sata ba dalili ba ne. Ai ɓarawo sai ka kama zai zama ɓarawo, zargi ba zai zama sata ba. Kuma na tabbatar ma cewa wannan abin da ake cewa suna sata duk zargi ne. In dai an samu wanda ya sata, sai hukunta shi. Ai akwai hukuma. Ba wai ka kashe sana'an, ka kashe industry ga baki ɗaya ba, ba hankali ba ne wannan. Idan Allah ya so yadda, in dai mun samu gwamnati, kuma muna tabbaci cewa Allah zai babu wannan sa'an, za mu keɓe waje musamman mu gina, za mu ba su jari su ci gaba da sana'ansu.
Ta ina za ka fi mai da hankali wajen tallata jam'iyyar ka ta ADC a jihar Borno, musamman idan aka buɗe a lokacin kamfen? Wani shiri kuka yi na tallata jam'iyyar nan ta?
To, ai tallata jam'iyyar nan, Allah ya kawo mana sauƙi. Sauƙi kuma wanda suke gwamnati su suke tallata mu. Ma'ana, na tabbatar ma cewa inda suna abin da ya kamata, inda mutane suna jin daɗin abin da suke yi, da ma ba za a yi ADC ba. Ai ADC da kanta, ai abin da ya kawo ADC don saboda rashin iyawansu ne ADC ta zo. Saboda duk abin da suke yi, ai rashin aikinsu ne ya kawo mu. So su za su tallata mu in Allah ya yarda.
Wani hanya za ku bi ku inganta ma'aikatan gwamnati, musamman a wuraren ayyuka a yi masu yawa?
To, abin takaici ne yanzu, alal misali, in ka shiga secretariat, za a ga rabi da kwata duk sun bar aiki. Wanda suka san kan aikin sun bar aiki, sun yi ritaya. Don sabida ba a ɗaukan sababbin ma'aikata, ba a training sababbin ma'aikata. Kuma wanda suka bari ma, wanda suka yi shekara 30 da kai, ko wanda suka yi shekara 60 suka bar aiki, har yanzu ba biya su pensions ɗinsu ba, ba biya su gratuity ɗinsu ba. Mu gwamnatinmu, in Allah ya yarda, duk wani a wanda ba biya shi hakkinsa ba, za mu sa su layi mu biya su, kuma za mu ɗauki sababbin ma'aikata don saboda mu filling gaps da vacuum da aka yi creating dalilin rashin ɗaukan ma'aikata. Kuma za in wanda ƙarfinsa da ina da sauran raguwan ƙarfi, za mu ɗauke su on contract su yi training sababbin kafin dai wani lokaci su ma su san kan abin, kan aikin.
Babban matsalar jihar Borno ita ce harkar tsaro, ilimi da kuma kiwon lafiya. Wani tanadi kuka yi a wannan gefen?
Ito, ka san shi tsaro suna ne, amma abubuwa da yawa zai taru ya kawo rashin tsaron. Na ɗaya, rashin aikin yi. Na biyu, rashin ilimi. To, kaga rashin ilimi na Muhammadiyya da na boko in ya haɗu, shi yake kawo wannan abubuwan. Yaro ya bar gida da safe, ya fita waje, ya haɗu da yara wanda su ma ba su da abin yi. Kaga a cikin wannan harkar wani abu zai zo ya shigo, wani zai zo ya dure su, ya kai, ya fitar da su a hanya, su je su wani abin da bai kamata ba.
Amma na tabbatar ma cewa yaron ya bar gidansu, in ina da wajen zuwa, ko makaranta ko wajen sana'a, bare ma samu lokacin da zai shiga wannan harkan ba. To mu a gwamnatin mun Allah yadda, duk wani yaron da ya kai shekarun da a sa shi makaranta, za mu zama sai tilas sai ya je makaranta, kuma za mu tallafa ma iyayen don saboda su ma su samu ƙarfin gwiwa tura yaran su makaranta. Duk wani yaron da ya gama makaranta, za mu tabbatar cewa in ba mu ba shi aiki ba, mun ba shi sana'a ko kuma mun nuna masa inda za a yi sana'a.
Wani siddabaru za ku yi, ganin ai yanzu ma akwai makarantu da an giggina makarantu a jihar Borno, gashi kowa yana gari, kuma kun ce harkar ilimi ya taɓarɓare. Me za ku yi daban?
Eh to, ai shi gini ba shine makaranta ba. In ka gina makarantan, ina malaman da za su koya ma ɗaliban? Babu su. Wannan duk sample ne kawai na yaudarar mutane ne cewa an gina, a yi makarantu, a ga makarantun na an gina su babu malamai. Gwamnati ita za ta tallafa ma al'umma, ba al'umma ba ne za ta tallafa ma gwamnati. Amma a Borno yanzu al'umma take tallafa ma gwamnati. Dalili zan baka: 'yan kasuwan Borno, da mai sai da siminti, da mai sai da katako, da mai sai da kwano, duk wani kayan gini da ka sani, babu guda ɗaya da gwamnati ke siya a Borno. Duk direct suke order. To shi ai ƙarfin mamu ɗan kasuwa gwamnati ne. Gwamnati ce ta siya kaya hannu ɗan kasuwa, shi ya kawo kayan ya ci riba, mutane bayan su su ma su samu abin yi. Kuɗi ya shiga circulation a Borno. Amma sai a ɗauki kuɗi a kai Lagos, a ɗauki kuɗi a kai Ogun, ina amfaninsa? Saboda haka mu gwamnatin ADC, insha Allah wannan salon za mu canja shi. In dai akwai ɗan Borno ina wannan sana'an, in ba mu siya kayan a wajen shi ba, mu siya ba. In kaga mun siya kaya wani guri, to tabbas babu wannan kayan a Borno. Bambancin da zai shiga tsakanin mu da su kenan, Allah yadda.
DW Hausa, Hausa, Hausa.